Aka ce anti mutagenic, wato sinadari ne wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya shi mai amfani, wanda Laraba sai kiransa mubadatul jarasimiya. Mubadatul jirasimiya, in aka ce jirasimiya, wato abin da ke hana haɓakar wato ƙwayoyin bad bacterias, su ne aljarasimiya. Idan ka ɗauki sinadarin farko kaɗai, za mu wani karatu mai ban ƙaye. Wato aka ce ma antioxidant shine wani wannan tsiro na tafasa. Wannan tsiro na tafasa, Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya sanya masa sinadarin da ke kautar da kariya ga biran kamuwar haɗari na farfashewa ko ƙonewa ko motsewa ko ramewa ko rashin gudanar da aiki na sinadaran da ake kiransu tubalan halittar gangar jikin ɗan adam, wato mutuwar cells. Cells, in aka ce ma mutuwar cells, wato babban haɗari ne akan jiki. Shi cells, wanda ake kira wato sinadari ko in ce tubali na ginin gangar jikin ɗan adam, shine cells, wanda Larabawa sai kiransa khaliya ko khalaya. In ka ce khaliya, shine cell, tubalin ginin halitta kenan. To ita tafasa tana hana taɓuwarsa. Kowane cell ana so ya kai wato wata 4 a jikin ɗan adam, kwana 120 ya mutu. Shi wannan cells ɗin da kuke gani shine mutum. Ido ina da cell, fata tana da cell, gashi yana da cell, hanci yana da cell, kunne yana da cell, harshe yana da cell, haƙora suna da cell, ƙashi yana da cell, hanta tana da cell, ƙoda tana da cell, saifa tana da cell, reproductive system, male and female, wato maƙyanƙyasar ƙwayayen halittu ga 'ya'ya maza da mata suna da cell, ɓangaren hanyar mafitsara tana da cell, duk abin da ka sani, ɓargo yana da cell. To wannan cells ɗin ana so ya kai kwana 120 yana aiki, wanda shi kuma wannan cells ɗin, wato a duk kafin minti bugawar zuciya 81 a kowane saƙon, a kowane minti ɗaya. Kaga shi minti yana bugawa sau nawa? Sau ainihin wato yana bugawa saƙon 60. To ita zuciya tana bugawa 85 zuwa sama da haka. To daga nan Allah Subhanahu wa Ta'ala sai ya samar da sabon cell. Duk bugawar zuciya ɗaya, shi kuma bone marrow sai ya samar da sabon cell guda ne miliyan 200 da ainihin 50. To mutum zai iya faɗuwa ma ya zama ya samu paralysis, saboda zuciya ta gaza buga jini zuwa cikin bone marrow, ɓargo. Bone marrow ya kasa samar da cell miliyan 2 da dubu miliyan 250 a duk kafin saƙon. To wannan sinadarin idan kana amfani da shi, yana ƙara ƙarfin ɓargo, kuma yana hana larurar ɓargo, yana taimakawa wajen samar da cell inda cell zai zauna lafiya. Don in aka samu taɓuwar cell, taɓuwar cell ne a ƙwaƙwalwa ike sawa ya zama an samu hemiplegia. Aka ce hemiplegia, shine mutuwar ɓarin jiki a sanadin me? Wato gazawar aikin ƙwaƙwalwa. Ko kuma a samu stroke, shine mutuwar ɓarin jiki a sanadin rashin ƙyanƙyasar da ƙwayoyin halittar cells ga ɓargo, sai ka ga mutum ya faɗi. To tafasa tana daidaita duk wani cell a jiki, kuma tana inganta aikin cell. Sannan kuma abun mamaki, tana hana ƙonewar jini. Masu hemiplegia, a kaje wajen likita ya ce is anemic, wato mutum yana da anemia. To aka ce mutum anemic, ko mace aka ce mata anemic, ko yaro aka ce masa anemic, wato jininsa na ƙonewa, anemia cells kenan, wato an samu haɗari na ƙonewar jini. To in kan ana amfani da wannan, to insha Allahu wannan jinin zai dakata, kuma abin mamaki zai daina ƙonewa. Sannan kuma akwai abin da ake kira wato ainihin Gurɓatar jinin hemophilia A, hemophilia B, hemophilia C. Wannan hemophilia ɗin ɓangaren inheritance ne, gado ne aka fi samu, ƙwayar cutar gado. A ce jini ya gurɓata, shi ma jinin ya lalace, ga mutum yana lalacewa, ga mutum yana motsawa, ga mutum yana ramewa, sai ya ga gaba ɗaya alamunsa, yanayin gadon gidansa ya canja, ya fita daga hayyacinsa, walau yaro ƙarami walau babba. Haka kuma yin amfani da shi wannan ganye yana hana wato rikicewar aikin zuciya, ɓangaren cardiovascular. Aka ce cardiovasculitis, matsalar zuciya. To shan wannan abin, shayin wannan ganye mai albarka na tafasa ina kawo daidaituwar aikin zuciya, kuma yana hana rikicewar aikin zuciya. Wato akwai gazawar aikin ɓargo kamar da na faɗa a baya, domin da zuciya da ɓargo suna tafi da aiki ɗaya. Sai zuciya ta ba wa ɓargo jini, sannan shi kuma ike samar da cell. Idan zuciya ta gaza samarwa da ɓargo jini, to shi kuma zai gaza samar da ingantaccen cell. To tafasa tana ɗauke da wannan sinadari da ake kira antioxidant. Wannan sinadari Nura Salihu Adam ke gabatar da amfanin tafasa, kuma yadda ake ɗibanta na faɗa. Sannan kuma akwai yanayin abubuwan da za a iya amfani da ita mai inganci a wannan lokaci mai maiƙo. Kar ku bari ta kaɗe ba ku ɗebe ta ba. Ɗan uwa, wannan kenan. Abu na biyu, idan ka ɗauko sinadarin da ake kira antimicrobial. Antimicrobial, me ake kira da antimicrobial? Mubadatul microbati, wato sinadari ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya shi, wanda ke kula da ainihin wato sinadari ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya masa, wato yake samar da essential oil. A jikinta akwai essential oil. In aka ce essential oil, wato shi essential oil shi sinadarin gina jiki ne a jikin ɗan adam. Wato za ka iya samun essential oil kamar a zo a ce ga wani ganye an fitar da mansa, ko shi wannan an fitar da 'ya'yansa, 'ya'yan ganyen tafasa, a'a man 'ya'yan tafasa, a'a man ganyen tafasa, a'a man itacen tafasa, a'a man saiwar tafasa. To an samu essential a jikinta kenan. Ya za ka iya fitar da shi? Duk lokacin da ka jiƙa tafasa, to ba za ka samu essential oil ba, amma da ka dafa ta sai ya fitar maka da essential oil. To wannan essential oil, malam, amfanin wannan essential oil yana ƙone duk wata bacteria, mummunar bacteria, bad bacteria. Ga aerobatics ɗin da za ka shaƙe su, a ce bacteria ɗin da wato hayaki ike fitarwa, ko tsiro yake fitarwa, ko ruwa yake fitarwa, ko 'ya'yan itatuwa suke fitarwa da makamantansu, ko a cikin nama, da duk wani abin da zaka ci wanda zai iya haifar maka ke ɗauke da mummunan bacteria. To shi kuma essential oil na jikin wannan, idan aka dafa ta dan shayi, to yana ƙone duk wata mummunan bacteria. Ita kuma bacteria nan da kuke gani, in fa ta yawa a cikin jikin ɗan adam, kai ne ƙuraje, kai ne zazzaɓi, kai ne amosani, kai ne rashin ƙarfi, kai ne zafin jiki, kai ne kasala, kai ne ciwon haƙarƙari, kai ne ciwon gaɓoɓi, kai ne ciwon ƙafa, kai duk wani abin da ka sani, to an samu bad bacteria a cikin jikinka. Tafasan nan, shayinta na iya kawo waraka. Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihanno, 08023110225 o 08033765825, 08023110225 ko 08033765825. Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur, a fagen amfani Na ganyen tafasa, itacen tafasa, saiwar tafasa, 'ya'yan tafasa. Biyo na a hankali, za ka ji duk abin da tafasa take.